Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun littafinmu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Wannan shine haɗuwa na biyar. Za mu karanta hadisi na 9 da na 10. Al-hadithu tasi'u, hadisi na 9, an Abdullahi bin Abbas, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man baddala dinahu, duk wanda ya bar addininsa, faqtuluhu, to ku kashe shi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito shi. Al-hadithul ashiru, hadisi na 10, an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza mata Ibnu Adam, idan ɗan Adam ya mutu, in qada amaluhu, ayyukansa sun yanke, illa min talatin, sai dai abubuwa guda uku. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake amfana da shi, aw waladin salih, ko kuma ɗa nagari yad'u lahu, wanda zai riga yi mishi addu'a. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhamdulillahi, insha Allah a nan za mu tsaya, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na shida, inda za mu karanto muku hadisi na 11 da kuma na 12. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.